Muna Afirka an yi shekara da shekaru tun zamanin mulkin mallaka, Turawa sun kawo makamai, an gane ko, ana ta hallaka mu da mu da ƙasashen Larabawa da ƙasashen da an kai mulkin mallaka. To yanzu kuma sauran ƙasashen da aka yi mulkin mallaka irin su China sun yi ƙarfi, su za ba su Rasha ba mallaka su suka yi ba, musulmi ne suka yaƙi Rasha a wancan lokaci suka ci nasara akan ta. To yanzu Rasha da duk da ke ba ta bin musulunci, yanzu kuma ita ko tana nan tana yaƙar Turawa da America. Sai mu ce to yaƙin nan ya kamata a yashi. Wallahi makamman da kuka jin an ce America.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى.
Kibarul jismiyu na ana nuhin na jiki, shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa. Kaga nan kibaru ana nufin girman jiki ya kama shi. Yace to wa mithluhu, in kana son ka gane irin wannan, as-sigharu, in an ce as-sigharu fa huwa fil jismi, yana da alaka mi, yana da alaka da jiki, saboda an ce fi'alun. Amma in ka ce as-sughru ko as-sagharu, na an koma kaskanci wanda ba a gani, karamcin abu wanda ba a gani kidan ya koma kaskanci. Fa huwa ma'nawiyun wa ma'nahu dhullu, yana nufin kaskanci. Wa mithluhu, irin wannan, al-ghilazu wal ghilzatu. In an ka ce al-ghilazu daban, in an ka ce al-ghilzatu daban. Fal ghilazu in an ka kai malamun fatha ya ce fil jismi, ya koma na jiki. Al-ghilazu al-kibaru, kaga ya koma na jiki. Wal ghilzatu in an kai malamun sukuni ya ce ma'anawiyatun, to ba na jiki ba ne, wanda ba a gani. Qala ta'ala wal yajidu fikum ghilza, kaga nan ghilza wanga mai sukuni na kenan, ba irin wancan girman jiki ba, don ba kai ga iya ƙara maka kanka jiki ba, ko ba haka nan ba ne? Ko mata da suke cewa su sha abin nan, su sha su yi kiba, ma wani lokacin ma ba a ma yin kiban, kuma ko an yi kiban da an daina cin abinci sai a swacce, sai a koma rama. Eh, wai har wani mawaki shi kai musu waƙa, albishirin kuma manyan mata masu son kiba su yi kabri. Mu ba kabri muka son su yi ba, in sun tayi ruku'i su kasa yin sallah. Ah, Allah ya kyauta. Allah ce to wa'lamu, ku sani, anna Allah, shi Allah subhanahu wa ta'ala, ma'al muttaqin, yana tare da masu jin tsoron Allah. Muttaqina asluhu muttaqina ne, an shafe ya'un guda, domin muttaqi shine mufrad, sannan a ƙara ya'un da nunun. To da an ka ce muttaqina, kaga yayi tsawo, sai aka shafe nunun sai aka ce wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Kenan wato kana iya cewa lamul kalima mahdhufa, an shafe ta a can cikin wazani. Malam, mu je aya ta gaba. Wa idza ma unzilat sura.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Na'am, kamar yadda al'adar mu take gabata ta karatu shine cewa muna farawa da asbabun nuzul, sannan mu yi bayanin ilmul munasabat, sannan mu yi bayanin mufradat, sannan mu je zuwa ga ahkam in akwai su. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ayar wa idza ma unzilat suratun, menene alakar ta da ayoyin da suka gabace ta? Idan muka diba cikin mushaf na Darus Sahaba na tanasuq bainal ayati was suwar da suke kawowa, sai sun kace lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa ya kira muminai zuwa ga yaƙar kafirai na kusa zuwa ga na kusa, sannan su bayyana musu tsanani wal hamiyya, wato da jiji da kai ma'ana wajen yaƙin su. Sannan Allah ya karkare wannan aya da wa'lamu anna Allah ma'al muttaqina. Tunda Allah ya umurce ku da kun yaƙi, kada ku manta Allah ne zai iya taimakon ku kuma zai taimake ku in dai kun tsarkake niyya kuma kun cika sharuɗan Ubangiji. Sun ka ce thumma yadhkuru Allahu makhaziyal munafiqina, sannan sai Allah ya ambata ababe na kaskanci na kumyatar da munafikai, wa annahum yastahzi'una inda nuzuli sura, suna izgidi in wata sura ta sabka. Wa nasaba zalika, sai yayi daidai da farkon wannan aya kenan ƙarshen ta, an gane ko, zikra anna Allah anna almu'minina yafrahuna inda nuzulil qur'an, an gane ko, kenan sai an ka baki cewa su ko mu'minai suna farin ciki wajen sabka alqur'ani. Haka ne duniya take, ko ba haka ba? Yau an ka ce ka samu gida, wani mi zai yi farin ciki, ko ba ka nan ba ne? Wani fa Sai an ta ta kada. Haka duniya take. Mutanabbi yake cewa bi za qadatil ayyamu ma baina ahliha masaibu qaumin inda qaumin fawaidu. Bi za qadatil ayyam, kamar haka ne kwanaki suke hukumtawa, ma'ana suke tafiya, don kwanaki ba su suke hukumtawa ba, Allah ne ke hukumtawa. An gane ko? Ma baina ahliha, ya ce haka ne al'amura suke tafiya tsakanin mutane. Masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, musibar waɗansu mutane wajen waɗansu mutane fa'ida ce. Kaga muna Afirka an yi shekara da shekaru tun zamanin mulkin mallaka, turawa sun kawo makamai, an gane ko, ana ta hallaka mu da mu da ƙasashen Larabawa da ƙasashen da an kai mulkin mallaka. To yanzu kuma sauran ƙasashen da aka yi mulkin mallaka irin su China sun yi ƙarfi, su za ba su Rasha ba mallaka su suka yi ba, musulmi ne suka yaƙi Rasha a wancan lokaci suka ci nasara akan ta. To yanzu Rasha da duk da ke ba ta bin musulunci, yanzu kuma ita ko tana nan tana yaƙar Turawa da America. Sai mu ce to yaƙin nan ya kamata a yashi. Wallahi makamman da kuka jin an ce America ta bayar da Turai sun bayar an yi yaƙi Ukraine, billahi allazi la ilaha illa huwa, da suna da zaman lafiya a ƙasashen su, wallahi ku sani ƙasashen mu za a kawo su da ƙasashen Laraba a halaka mu. Addu'ar da muke yi ce Allah ya sakan kamuna, Allah ya gama su da Putin. Shi yasa abin da za mu ce Putin gakka yarda da duk wani zaman lahiya, darkakasu darkakasu. Yau in suna in hankalin su ya kwanta mu za a kashe mu jama'a. An yi kisan mu, an yi kisan mu, an gaji. Dan mi Putin zai tsayawa? Bi su Putin ka darkake su. Mu abin da muke so kenan, duk inda rumbun makamai yake na turawa ka karar da shi, kuma in ka ci kai gare shi ka zuba mishi wuta. Shi ne abin da ya kamata. Ka ma tsaya ka raga musu Putin. Akwai dan sauran imani cikin zuciyarka Putin. Wallahi. Eh. Darka kai waɗannan mutane waɗanda kullum hallaka al'ummomi ne suke yi. Suna sayar da makamai, suna ba 'yan tawaye makamai, ana kashe bayan Allah a ƙauyuka waɗanda mutane ba su ji ba su gani ba, kuma a ce a ji tausayin su, tausayin me za a ji nasu? Ya shiga can cikin Europe kenan, ya tsaya ya bata lokaci. Wallahi ni wallahi ban san ni dan ban jin rashin cina da an bani ni in tura mai saƙon ce mai abin nan ha ba jama'a. Allah ya kyauta. To wannan kenan. Sai kuma mu dawo zuwa ga ilmul munasaba. Ibnu Ashur ya ce da anka ce wa idza ma unzilat suratun atfun ala qawlihi wa idza unzilat suratun an aminu billahi wa jahidu ma'a rasulihi ista'dhanaka ulul qawli minhum. Yace tun daga inda Allah ya ce wa idza unzilat suratun, tun daga can sai duk maganar da anka kawo a wajen Ibnu Ashur i'tiradi ne. Yace sai da anka zo nan sai anka hada wagga magana. Yace wa hadha audun ila bayani ahwalil munafiqina. Allah ya sake dawowa ne don bayanin halayen munafikai wa ma bainahuma, duk abin da a tsakankanin waɗannan ayoyi. Yace i'tiradatun, waɗansu maganganu ne suka gito. Kina a fahimta Ibnu Ashur kamata na yi a ce wa idza ma unzilat suratun, an gane ko, an aminu billahi wa jahidu ma'a rasulihi ista'dhanaka ulul qawli minhum, sannan a ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Tunda su ne suke da munasaba ta mi ta zance iri ɗaya, amma saboda waɗansu dalilai sai Allah ya tabijiro da waɗansu halaye har aka kawo nan, sannan kuma aka sake koma kan magana kansu. Mun gane wannan. To wannan kaje dalilin da yasa an ka kawo su. Ibnu Ashur ya ce akwai wata magana, walam yadhkur fi hadhihi al-aya, Allah bai faɗa ba a cikin wannan aya, an gane ko? A'a, ya ce wa hadhihi al-aya zidat fiha ma, wanda shi wannan ya fara, an ƙara ma ga alarmu mai hadda Qur'ani. Aya ta farko wa idza unzilat suratun babu ma, ayoyi guda biyu da suke ƙarshen shafi suna da ma, wa idza ma unzilat suratun, an gane ko, fa minhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana, wa idza ma unzilat suratun nazara ba'dhum ila ba'dhin hal yarakum min ahadin thumma sarafu. Kenan ta farko ba ta da ma, biyu na ƙarshe suna da ma. To miyeye hikima? Wato at-tahlilul balaghi ko at-ta'lilul balaghi. Yace wa hadhihi al-aya, Ibnu Ashur ya ce wannan aya zidat fiha ma, an ƙara ma aqiba idza, bayan iza, wa ziyadatuha lit-ta'kidi. Ana iya ƙara ma don mi? Dan ƙarfafa ma'ana, domin yana daga cikin khasa'isul lugha al-arabiyya. Yace li ta'kidi ma'ana idza, dan saboda a ƙara ma'ana idza an ka ƙara mata ma, saboda a nuna maka abin yayi ƙarfi ƙwarai da gaske. Wa huwa shartu, dan saboda sharadi na ma'ana kenan, sharadin ma'ana sharadin za ta ƙarfafa. Li'anna hadha al-khabar, Domin wannan labari, in ji Ibnu Ashur, li gharabatihi, saboda labari ne mai ban mamaki, kana khaliqan bit ta'kidi, ya cancanta a ƙarfafa shi. Wali annal munafiqina, domin kuma munafikai, yunkiruna sudurahu minhum, suna musun cewa sun aikata halaka. Kenan abin da mutum in ya aikata yake cewa bai aikata ba, abin mamaki ne ko abin mamaki ba ne? To haka mutane suke da yawan mutanen daga ga shirka ma sheri, bari in ga maka da sakwatanci sheri, sai ga sun haɗu da kai, in an ka ce wani kai da kai, sai ce wallahi ni ba ni na ba, wallahi ba ai haka ni ba, kuma da shi an ka shirya komin. In ka san abin nan bai da kyau, dan mi ba ka son a ce ka aikata kuma za ka aikata shi? To in kana son ka gane abu sharri na shine ba ka son a ce kai ka yi, amma kana jin daɗin a ce kai ka yi, saboda kai ga ka aikata ma wani shi. Don haka in ka san abu ba ka son a ce ka aikata, ya kamata kada ka aikata. To ya ce saboda mamakin shi, bi khilafil ayati sabiqa, ya ce sabanin ayat da ta gabata, li anna madmunaha, domin abin da waccan aya ta kumsa, hikayatan, an gane ko, hikayatu istizanihim, wato Allah yana ba da labarin neman uzunin da suka yi, wa hum la yunkirunahu, abuna wanda ba sa musu. Can neman izini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama, ko ba haka nan ba ne? Wannan ba abu ba ne wanda suke inkari, tunda su sun ka nema, an gane ko? Amma wagga aya shine wani abu na suke faɗa wanda ba sa son a ce su sun ka aikata shi. Ina fata an fahimce ni. Ma'ana yanzu da za a tambaye su a ce kuna kun ka ce ayyukum zadatu hadhihi imana, za su ce ha, ba su sun ka ce haka ba, ko ba haka nan ba ne? To tunda wannan labarin yana da ban mamaki, sai Allah ya ƙara mishi ma dan ka san akwai ta'akidi, labari na mai ban mamaki. Kaji abin da Ibnu Ashur ya kawo. Amma wancan su sun ka nema, wa idza unzilat suratun an aminu billahi wa jahidu ma'a rasulihi ista'dhanaka ulul qawli minhum, ai su sun ka zo sun ka nema, kuma su da kansu suna alfahari da ma sun yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, ko ba ka nan ba ne? Har Allah ya zance afa Allahu an kalima azinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin. La yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raybihim yataraddadun. Kaga wanga ba su inkarin sun nema da kansu. Wa minhum man yaqulu udhalli wala taftinni. Amma in an tambaye su kuna kun ce ayyukum zadatu hadhihi imana, suna cewa mu faɗi haka ba. To saboda wannan labarin yana kumshe da wani abin ban mamaki, sai an ka ƙara mishi ma, inji Ibnu Ashur. Kaga munasaba ta bayyana, mun gane wannan. To sai Allah subhanahu wataala ce wa idza ma unzilat suratun, mudawo kenan cikin Jalalain tun mun bayyana ilmul munasabat. Idan wata sura ta sabka min alqur'ani, inji mai Jalalain da ya ce ta alqur'ani, fa minhum, daga cikin su su munafiqai, an gane ko, ya ce ai almunafiqina. Dama galibi in ka ji Qur'ani yana cewa minhum minhum, in dai cikin surori madaniya ne to su ne, in kiyace tasu, c'est un symbole d'hypocrisie, hypocrite in ji Baturi, munafikai. To in ka ji Qur'ani ya ce minhum, ka san Allah wato hikima gare shi, ba wai sai ya faɗi sunayensu ba, da an faɗi sunansu sun san su ɗin ne, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma a'a, ba wai munafikai akwai su cikin kowace kabila, akwai su cikin kowace ƙasa, akwai su cikin kowane zamani, akwai su cikin kowane yanki. To faɗin sunan bai da amfani, domin an faɗi sunan shi mutuwa zai yi. Yau in ya mutu kuma kenan kaga nasi ya tsaya bakin shi. Abu na biyu kuma, in an ka faɗi sunan nashi, in ya zamanto daga baya ya musulunta, musulunci shi ya inganta, kaga ba zai yi daɗi ba. Kuma makiya za su ta cewa baban ku cikin Qur'ani an ce munafiki ne. Amma sai Allah yana bari, a'a, Allah yana amfani galibi da sila, Allah yana amfani da minhum, shikenan. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq. Ka gani, wa minhum man yalmizuka fi as-sadaqat wa minhum man yaqulu udhalli wa la taftinni wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lakunanna min as-salihin. Minhum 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 minhum. Allah kai mu da tsari daga minhum. To wa idza ma unzilat suratun faminhum, ya ce almunafiqina man yaqulu, akwai wanda zai ce cikin Jalalain ya ce li ashabihi, ga ƴan uwansa, istihza'an wajen izgili, shine li ashabihi, ma'ana man yaqulu, wanda zai ce, asalin yaqulu sun ka ce yaqulu ne, domin qawala yaqulu ne, sai an kai wato abin nan aka ɗauki wasalin qafun wawun an ka dora ma wato abin nan qafun, an kai wato an-naqlu wal wato an-naqlu akai naql.
Man yaqulu, asalin shi man yaqulu, domin qawala yaqulu ne, ko ba haka nan ba ne inji malaman sarfu. Li ashabihi yake cewa mutanensa istihza'an, don izgili, ayyukum zadatu hadhihi imana, daga cikin ko ne da wannan ta ƙara mishi imani. Wai ana zancen cewa wai Qur'ani yana ƙara wa mutane imani, ayyukum zadatu hadhihi imana, cikin ku akwai wanda wannan ayat ta ƙara mishi imani cikin ku, don an ce wai ƙarin imani suke samu. Sai Allah subhanahu wataala ce tasdiqan, kenan wanne ne daga cikin ku wannan ayat ta ƙara mishi tasdiqan, gaskatawa? Kawai su in sun ji ayoyin Qur'ani ga sunan sai sun saurara, sai imanin ya so ya kama su, kawai sai su bijiri. Sai Allah ce qala ta'ala, sai Allah ce fa ammal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, fazadatuhum imanan, ta ƙara musu imani. Wannan ya nuna imani shina mi, shina ƙaruwa, li tasdiqihim biha, saboda sun gaskata ta, sun yadda da ita, sun yadda da Allah, sai Allah ya ƙara musu imani. Wa hum yastabshirun, sannan su suna farin ciki biha, yafrahuna biha, inji mai Jalalaini, kenan suna yin farin ciki da ita. Mun gane wannan? To da wannan ne za mu gane cewa ashe akwai mas'aloli waɗanda ake kira mas'aloli na aqida da suke da alaka da imani, da karuwar imani da raguwar imani. Idan muka duba za ku ga waɗansu daga cikin malamai sai ku ga su yadda da cewa a ce imani yana karuwa ko imani yana raguwa. Galibi masu aqida ta murji'a za ku gani suna ganin cewa asalin imani baya karuwa ko kaza kaza. Shi yasa idan muka duba nan fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan, a cikin as'ilatul qur'anil majid wa ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakar bin Abdul Qadir Ar-Razi, da ya zo ƙarƙashin wannan aya sai ce da anka ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan a mas'ala ta 413, ya ce yadullu ala anna al-iman yaqbalu ziyada. Yace qala Mujahid, sai Mujahid ya ce fazadathum ilman, sai ta ƙara musu ilimi, li'anna al-ilma, domin shi ilmi min samaratil iman, yana daga cikin wato fa'idodin imani da ake samu. Faja'ala faju'ila majazan anhu, kenan sai an ka sanya wato imani majazi ne a matsayin ilimi. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Kaga nan sun fassara imani da mi, da ilimi. Amma zance mafi inganci, ko da wannan riwaya ta inganta daga Mujahid, shine imani yana karuwa, imani yana raguwa. Babu zance a ce imani baya karuwa baya raguwa. Al-imanu wato qaulun bil lisani ko nutqun bil lisan, wa i'tiqadun bil jinan, wa amalun bil arkan, yazidu bit ta'at wa yanqusu bil ma'asi. Wannan shine ta'rifi na imani a wajen ahli sunna. Yazidu yana karuwa. Kaga nan fazadatuhum imanan, Allah ce fa ammal ladina amanu, Allah ne ke ba da labari, fazadatuhum imanan. Haka Allah faɗa a cikin suratu al-Fath, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma can cikin suratul al-Anfal farkonta, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu tatmi zadatuhum imanan. A cikin suratul Muhammad ko suratul Qital, walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Imani yana karuwa, imani yana raguwa. Kuma kafirci ma yana karuwa, kafirci yana raguwa. Ko ba haka nan ba ne? Innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufran. Eyo kafirci shi karu kuma ce imani bai karuwa. Kaga wannan rabo ai bai dace ba. Haba jama'a. Imam al-Bukhari ma yayi babi akan wannan na ziyadatul iman, ina fata an fahimce ni, kuma ya kawo waɗannan ayoyi da sauran hadisai da suke nuna imani yana karuwa kuma imani yana raguwa. To gashi na Allah ce fazadatuhum imanan, ta ƙara musu imani, wa hum yastabshirun, sannan su suna yin bushara, suna jin daɗi. Ina fata an fahimce ni. Ma'ana duk mutumin da kaga idan wato Allah ya bayyana ni, idan aka saukar da aya, in mutum mai imani ne sai ta ƙara mishi imani kuma ya farin ciki. Idan kaga mutum ana karatun Alƙur'ani baya jin daɗi, to halin da yake ciki yana jin baƙin ciki, kuma yana ganin cewa kamar bai dace a tsaya ko a karanta Alƙur'ani ba, ko bai jin daɗi, ko rayuwar shi tana canza, to alamun babu imani ne ko imani ne ya karamci. Halin masu imani kenan. Kaga na Allah ya faɗa alladhina amanu kuma wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshiruna. Kaga ni halin masu imani kenan, amma kafirai ba haka suke ba. Su kafirai da an ambaci Allah yanzu da hankalin suna tashi. Wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin wa ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru al munkar yakaduna yastuna bil ladina yatluna alaihim ayatina.
Alamun kana da imani ne kana son ka ji maganar Allah. Alamun babu imani da kaga mutum na jin tsoron ma a ja Qur'ani, yalla halin shi abai da kyawu. Shi yasa Allah ce yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Masu imani farin ciki suke yi. Shi yasa ka auna imanin ka da yadda kake sauraron Alqur'ani da kake jin daɗi in ana aiki na Allah, in musulunci na ci gaba. Amma matukan musulunci na ci gaba kana jin bakin ciki, to ka binciki imanin ka. Allah kai mu tsari. Fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Malam mu ƙara wannan aya duk da kina san ba za mu iya wato karkare bayanin ta ba. Wa ammal ladina fi qulubihim marad.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا وماتوا وماتوا وهم كافرون.
Sai ka sake sai ka sake sai ka sake mai wannan aya.
فأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا وزادتهم رجسا.
Diba inda take.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Alqur'ani kenan. A ba abin mamaki ba ne. Shi Qur'ani ya gagari kowa duk duniya. Allah na ce wa innahu lakitabun aziz. Dan haka duk wanda aka ce ma gangare muka ce ba kai kuskure, mu in muna kuskure mu in dai muna yi maka ladabi mu ce to akramaka Allah, Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz. A dai dan ragi. In kuma ka hito ka ga ma duniya to Allah za mu gaskatawa. Sai mu to ce to wallahi wannan magana ba gaskiya bace. Wa innahu lakitabun aziz ya buwayi kowa. Dan haka duk wanda ya ja Qur'ani mu mun san resulta. Ba mu buƙata a gaya muna. Da ka ja Qur'ani kai a ƙasa, ko so nawa ne kai kadawa da Alqur'ani, wallahi kai ne ƙasa. Wannan lissafi, wannan an riga an gane wannan lissafi. Da wa innahu lakitabun aziz Allah ya ce, in kuma akwai mai son hijarraba da Qur'ani bismillah. Aziz Allah ya ce. Allah ya ce la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran. Hadda aljanu wanka safa waɗanda da kuka mutane suke tsoro da maiguwa da doguwa da dodo da wane ne da wace tsiya, duk Allah ya ce duk hada hada su. Allah ya kyauta. Sai Allah ce to wa ammal ladina fi qulubihim maradun, sai dai waɗanda a cikin zukatansu akwai mi? Akwai marad. Mai jalali ne ce du'fu tiqad. Ya za mu yi mu gane munasaba tsakanin wannan aya da ayoyin da sun ka gabata da an ka ce wa ammal ladina fi qulubihim maradun, amma fa huwa harfu tafsilin. Ina fata an fahimce ni. Muna ganewa? Wato an ka ce amma tana nufin mi? Tana nufin tafsili. Shi yasa ce wa ammal ladina fi qulubihim maradun min at-ta'rid bil munafiqin. Ma'ana yadda za mu gane munasaba, an ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. To ita amma harfu tafsili ce. In an ce tafsil shine za a rarrabe tsakankanin abubuwa daban-daban, tana yiwa su zan biyu, tana yiwa su zan fiye da biyu. To tunda an ce fa ammal ladina amanu, masu imani ga halin su, to me ya saura? Ai akwai ɓangare wa ammal ladina fi qulubihim maradun, sai a fassala halayen. Kenan waɗanda ba su da imanin, kaga bai ce wa ammal munafiqina ba, kuma bai ce wa ammal ladina kafaru ba. Kaji balaga ta alqur'ani, sai ya ce fa ammal ladina amanu, nan kuma maimakon ya ce fa ammal ladina kafaru sai ce wa ammal ladina fi qulubihim maradun, dan a nuna maka tushen kafircin su wani rashin lafiya ne a gare su. Kafirci rashin bine, rashin lafiya ne. Sai Allah ya amfani da wannan. Wato barko a ce wa ammal ladina kafaru, sai an ka ce wa ammal ladina fi qulubihim marad, saboda a ƙara ma'ana. Domin an ce ma wa ammal ladina kafaru baka samun wata bakon ma'ana. Wato akwai wani abu da ake kira cikin ilimin balaga al-ihtibak. Asalin al-ihtibak shine sake ka sake abu, yan ka sake abu zai shiga cikin juna, ko baka nan ba ne? Ko in ce dumkewa, kun san dumki an sa an dumka abubuwa suna shiga cikin juna. To cikin ilimin balaga suna ne al-ihtibak, ka riƙe. Was sama'i zatil hubuk, suka ce girgije saboda yana hawa sama kamar ya sassake juna ya shiga cikin juna. Muna ganewa? To ihtibak wani uslubi ne na balaga. Ka karanta wani littafi da ake kira Mu'jamul Balaghatil Arabiyya na Badawi Tabana da Miftahu Tafsir na Ustad Dr. Ahmad Sa'ad Al-Khatib. Ihtibak shine kalima biyu sai su ba da ma'ana huɗu. An gane ko? Ko fiye da haka. Ma'ana yanzu da Allah ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, inda ya ce wa ammal ladina kafaru, to ma'ana wato ma'ana biyu ne za mu samu.
Amma da Allah ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa ammal ladina fi qulubihim maradun, to nan ma'ana huɗu za mu samu. Domin nan alladhina fi qulubihim maradun humul kafiruna, alladhina amanu, an gane ko, wato kenan laysa fi qulubihim maradun yadullu ala taharati qulubihim wa sihhatiha. Kenan istafadna min al-iman taharat al-qulub, wastafadna min dhikri al-marad, an gane ko, abin nan adamu taharati qulubil kafirina, wa wastafadna min kalimati al-iman al-kufr. ضد الإيمان ما هو الكفر، ضد الإيمان ضد المرض ما هو الصحة. Kaga ma'ana biyu an ka samu. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, tafsilina su ko waɗanda cikin zukatansu akwai rashin lafiya, mai jalali ne ce du'fu tiqad, akwai wato du'fu tiqadin, ma'ana raunin i'tiqadi, raunin imani. Fazadathum rijisan, zada yazidu ne, asalin wannan alif ya unce, asalin shi zayada yazidu ne. Fazadathum rijisan ila rijsihim, sai ta ƙara musu datti ko Dauda akan wadda akwai akan su, kufrun ila kufrihim, an gane ko, kenan kufran ila kufrihim, sai ta ƙara musu kafirci akan kafirci, li kufrihim biha, saboda sun kafirce ma ayoyin. Dama tun da sun kafirce ma ayoyin Allah, ga ta gaskiya ce, sun yi gaugawa ko sun gane gaskiya sun kiyarda da ita, sai ta ƙara musu. Falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa fanzur kayfa kana aqibatu al-mufsidin. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. To shine likufrihim biha fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu, asalin matu, an gane ko, mawatu, domin mata asalin shi mawata, ko wasu malaman suka ce asalin shi mayata, shi yasa aka cewa mata ya mutu ko mata ya mitu ko mata ya matu, duk da ma da shi ya mutu. To wa matu, ɗauki kyauta na baka ruwan Allah. Eh, wa matu suka mutu, wa hum kafirun, alhali suna kafirai. Kenan in ka saba da mummunar ɗabi'a baka da niyyar gyara, sai Allah ya tushe ƙofar. Dama abin da ke sawa ka zama to mutakabbiri, kai kana ganin ba wanda ya isa, kamar kun san da munafikai da kafirai suna ganin Allah ma bai isa shi faɗa ba su karɓa. Wallahi shi ne kawai asalin kafirci da munafinci ne shi girman kai, ganin kai bai dace ba a ce abin da Allah ya ce ka bi, don kai waye na. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha, anu'minu kama amana as-sufaha. Ni yanzu waye da ni, hein, intelligent, quelqu'un qui est civilisé, il écoute les marabouts là, qui n'ont pas de travail, hein. Non, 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 moi je ne fais pas ça. Le Coran est déjà dépassé, hein. Non, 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 on n'a pas besoin de. Kai kin ba da kake gigitacce ba, manya-manyan profesoshin Turai, profesoshi suna gane Qur'ani gaskiya na, suna dawowa. Kai kuma gigitaccen Afirka kana cewa tu n'as pas besoin de Coran. Profesoshin su ha, waɗanda suka yi bincike, in ma kai ka kai profesa a Afirka, su ma can profesa ne tare da laboratoire, sun gane Qur'ani gaskiya ne. In kuma dan bokon muna wanda nan ga yanzu na kaka ƙaryar bokon ka da dan faransan ka da dan ingilishin ka na har university yanzu ba wani faransan kware kake ji ba ko anglais, manyan ka waɗanda kaka koyan yaren su, profesoshin sun yarda Qur'ani shine gaskiya. Kai kuma ka tonan ka ba mu wahala ga ka, eh, ha ba kai ma profesa ya dawo, kai kuma ka ce ka ɗauke kan banna. Sai ka dibi tarihin su waɗanda sun kai ta dawo akan musulunci. Wa matu wa hum kafirun, sai suka mutu suna kafirai. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi. Shi yasa ba a gaugawa ƙaryatawa, ayi bincike a ga dalilai sannan a gaskata ko a ƙaryata. Amma in ba haka ba to sai ta ƙara maka cututtuka. Waɗannan amradul qalb, Qur'ani yayi bayanin su. Akwai wani ɗalibin ilimi a jami'a ta Malik Saud a ƙasar Saudiya yayi bincike kan amradul qulub. Ina fata ana fahimta ta, wanda fage ne kuma wanda malaman aqida suna bincike kansa, a'malul qulub tare da amradul qulub, domin akwai a'malul qulub, akwai a'malul badan. To galibi a'malul qulub kamar ashirku, Da al-i'tiqad, da al-iman, da at-tawakkul, da ar-raja, da al-khawf. Galibi za ku ne su malamai suna kawo su a cikin amalul qulub, babi ne mai faɗi, kuma Qur'ani ya faɗi amradul qulub daban-daban a wuri daban-daban. Munafinci yana daga cikin amradul qulub, fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Sannan daga cikin waɗannan cututtukan ga suna Allah ya kawo, da sun ji ayoyin Allah sai su yi kwana. Wa idza ma unzilat suratun nadara ba'dhum ila ba'dhin هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. Akwai tsatsa ta zuciya wadda take zo musu, Allah ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Sannan akwai al-inkar, falladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Akwai al-khatmu, khatama Allahu ala qulubihim. Akwai wato at-taba, kamar da Allah ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila, da sauran cututtukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a samun maganin su sai cikin Qur'ani da hadisi. Sunan wannan ciwo munafinci. Alaramma, Alaramma, cikin farmasi ko chemist, a ina da ake sai da wani comprimium da ake sai da maganin munafunci, jama'a ta asiru? Akwai girman kai, akwai sune ciwon kai, ciwo suna ne girman kai. Ina ne wace farmasi ce ake sai da magani mu je a siyo ba mutane? Kaga babu. Ko America babu shi, ko akwai a can Itazini wata farmasi chemist wadda ake sai da maganin da za a sha mutum yana da girman kai kawai sai ya aje girman kai? Sai makaranta ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a alqur'ani da hadisi. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, sai gobe idan Allah subhanahu wataala ya kaddara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.